Sauke nauyin da yake wuyana.
Kin nuna kina yi da ni, dole in nuna ina yi da ki. Dole in cika miki burinki, ni ma kuma dole ki cika min burina, ki cika min alƙawari na, ko ba haka bane? A bawa soyayya hakkinta, a sauke alƙawarin soyayya, ko baki gane bane?
Haka ne. Na gane.
Yawwa, insha Allah sai mu tafi ko, saboda yanayin rayuwa ya canja, inda za mu je duk munafurcin mutum ba isa ya je gun munafurci ba, saboda turawa ne a wajen, ba masu shafe-shafe ba ne.
Ai ba yanzu ba. Ka san sai na shiga gidana nemi izini, zuwa gobe ko jibi ka dawo sai mu tafi.
Haba, ki ce yanzu duk wani umarni ya bi bayan wannan kuɗin. Ai duk wani umarni wani na iyaye na waye, wannan kuɗin ya cike gurbin wannan. Ki zo mu je yanzu.
Kai dai ka yi haƙuri, ba dai ka kawo kuɗin nan ba. Dama matsala na kuɗi kuma ka kawo. Ka bari kawai sai zuwa jibin.
Ashi wallahi an samu matsaloli da dama, na riga na yi ƙulle-ƙullen al'amari na, kin warware mu.
Kai dai ka yi haƙuri sai zuwa jibin ko?
Abinda nake so da ke, na yadda sai jibin, ai da yau da gobe da jibi duk na Allah ne.
To.
Kar ki bani matsala. Alƙur'an yanzu to da magariba ya kamata mu fita, ko kuma irin silisilin daren nan.
Ai sai da yamma.
Ƙanwata uwa ɗaya uba ɗaya ta kawo min ajiyar kuɗin nan, amma a wayi gari a ce ka ɗauke kuɗi. Ka banni da abun kunya kenan. Ita ta yi gudun gara ta tadda zago. Ita bata ajiye ta ɓoye a hannunta ba dan kara ɗauke. Ni kuma nan ta kayan ajiya, ni kuma an zo an ɗauke. Fito da kuɗi, ba ni kuɗin mutane, ba kuɗi na bane.
Umma, ni ba a san raina na ɗaukan miki kuɗin nan ba. Ba don komai ba, don kan na wulaƙanta ne na ɗauke su. Kuma ranta ne. Sarkin dawa ne shasara na ranci kuɗinsa. Ya ce sai ya mun yankan rago. Sai ya sala-sala da ni. Umma, shi yasa na je na kai masa kuɗinsa. Kuma yanzu umma za ki so a shigo da ni a cikin gidan nan jina-jina? Ba za ki so ba. Shi yasa na ce to bari na juya.
Ka karɓo kuɗin mutane, dole ka biya su. Kai me kake yi da kuɗin? Bishashar me kake da kuɗin? Kai ɗan waye kai? Kai ba kowan kwa ba garin nan. Dan me zaka dinga aron kuɗi maƙudan kuɗaɗe ka je kana bishashar, kuma a zo a ritsa ka zo ka saci nawa? Ka zo ka ɗauki wanda nawa wanda aka ban ajiya. Ni in ji kunya kenan ko?
Ba zan je gurin dogo ɗan uke ne motocinsa in ɗan ɗaɗɗauraye su, abinda na ɗan samu in yi aikatau, in yi wankau, in yi ina da koko sadaka a singa, sai na haɗa kuɗin in kawo don mu zauna lafiya da ke.
Ka je ka nemi kuɗi ko ta yaya, ta yaya zaka samu kuɗi? Kawai dai ka yi sa'a dai ni ma ina da na rufin asirin. A cikin rufin asirin da Allah yi min zan ɗauka zan biya ta kuɗinta. Amma ina mai tabbatar maka da cewa kar ka sake ɗaukar wani abu a ɗaki na in bana nan. Ka dinga neman izini na. Naka ya ɗauke maka kuɗi a ɗaki? Naka? To ashe na waje ya zo min sata makar a jahushinsa. Wallahi.
To, ka san dai an ce mace da mota da yaro riƙonsu sai mai haƙuri.
Gaskiya ne yaya.
Don haka dan Allah dan annabi na zo ne na nemi alfarma a gurinka saboda ba ta da wani kamata.
Gaskiya ne yaya.
Yawwa, shi sa duk sanda ta je gida sai ta fara nema na. To don haka da ta zo na ganta ta yi shiru, dube ta. Sai ka ga ta shiru, kowa na warkajamansa yana yawansa, amma ita sai ta zauna har ta bar gidanmu ba ta dariya ba wani abu. Na ce me ya dame ta? Ta kawo mun maganarka. Haba.
To ni dai fa in dai dan akan magana aure ne ake ta wannan soka saka ɗin. To fa ni na riga ma na yanke shawarar na haƙura na fasa ƙarin aure.
Ta fasa?
Na fasa. Ita ɗin nan ta ishe ni muta kwakwai rai kwakwai.
Babewa aka yi?
Aka dai ki matsanta akan bincike ko ba haka ba?
Ke kuma dakata. Yauwa, dakata, ba a yi haka ba. Mu ba mun hana ka kai aure ba ne. Muna so dai ka sauke nauyin da ke kanka a kanta. Alaba shi daga baya idan ka sauke haƙƙin da ke kanka sai ka je ka auro waccan.
A'a a'a yaya, magana auren nan a batta. Ba na son jin ta.
A'a, mu dai ba mu hana shi ba. Yauwa.
To ni dai yaya ba fa ku kuka matsa zuciyata kuka ce in faɗa ba, ni ɗan nan na riga na gaya muku tunda na ce yaya Zahra'u na fa fasa maganan ƙarin auren nan.
To,
Saboda haka ni da ke mutu kwakwai rai kwakwai.
alhamdulillah.
Yawwa yaya.
Alhamdulillah. Da haka sai a yi haƙuri don Allah, a yi haƙuri.
To insha Allahu yaya, ai tunda dai ya zama na tunda muke dai da ita baka taɓa jin koki ta kawo ƙara na ba. Kuma maganan da kake cewa a dangi ana ta magana in ta je ta rame. To ai shi yasa nake hana ta taje saboda ka a ce ga halin da take ciki. Mu kashe mu rafa tsakanin ni da ita.
Gaskiya.
Kuma tunda Allah ya sa dai na fara wannan ginin, na buga wannan bulo ɗin, to yanzu ginin da za a yi ma amarya, za a yi ma uwar gida ne.
Eh. To.
Falo za a yi min babba.
Ai sai abin da kika ce shi za a yi miki, ke ce da gida ai.
Gaskiya ne. To Allah ya saka da alheri, mun gode.
Eh, saboda dalilin ni ina can su suna nan su tattauna da ƴan uwa a yi zumunci.
Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda menene tana ganin darajar ƴan uwana da iyayena, ni ma ina ganin darajar nasu.
Shikenan. A sosai kuwa. Dama yanda mutunci siriki uba ne ai.
To,
Gaskiya ne.
Yanzu me yasa na ɗauke ka tankar uba?
Gaskiya, gaskiya.
Eh, ai baba ya rasu Allah ya ji kansa.
Wallahi ka Allah sarki.
Ha, ha.
Ya ji ƙari. Ai dama yanzu da
To don haka Fatima, ni don Allah yaya, ka roƙa min Fatima ki yafe min insha Allah.
to. Alhamdulillah.
Insha Allah duk abin da na yi miki ki gafarta min, ba zan sake aikata wani abu da zan
Saba maki.
Alhamdulillah.
matsawar da sani na ba, sai dai ba tare da sani na ba.
Yaya na yafe masa.
Ah, ai shikenan.
To kuma dama abin da ya sa
Mm.
Tsuke wannan bakin ajihun da na yi a can cikin gida, saboda in ga na yi ƙarin auren nan.
To. Eh.
To yanzu zan buɗe wannan bakin ajihun in baki dukkan abin da zaki da wayan kuɗin da na fara tarawa.
Gaskiya. To. Yawwa, to alhamdulillah, haba. To kaga
Eh, in ma canza in kayan ɗaki zaki duki.
to shikenan, kaga yanzu daga baya ma in za ka yi ne to kai ka dai sauke ita nata miki albarka.
Eh? Yawwa, yawwa Zahra'u, yau har da shi zan fara miki.
Eh, miki albarka.
It is a gang gang. Yaga. More music. See me see trouble, oh, hey. See me see trouble, oh. Now who order the drink we table, oh. Now everybody they see double, oh. Hey. Baby go go below. As you hear the video, they go go below. The party we dey no big go be oh. Oh yeah, start to the wiggle and wobble, oh. Hey. Whether not don't be or rose, rose. Too much money to.
Ni ai abin ne ya bani mamaki kuma ya ɗaure min kai. Naga kin sha lullubi sai ki ce mai takaba. Sai ki ce wadda za ta je gidan makoki saboda Allah? A'a da sake ba haka muka yi da ke ba.
Ka manta abin da shekaran jiya kai mun? Idan kai ka manta to ni ban manta ba. Ya za a ka tafi da ni? A je a yi na ana rawa, ana kaɗe-kaɗe ana rairayi. In dawo in tashi a tutar babu? Ai ni ma ba sassaƙo na aka yi ba. Ni ma fa ina son jin daɗin nan. Ko ba haka ba? To gaskiya shi yasa na ce ni ba zan iya ba, ba zan je ba. Sai mun yi da wajiwa.
Duk maganar da gizo zai wai me yasa ba ta wuce ta ƙoƙi ne? Duk maganar ki ke dai kuɗi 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 kuɗi. Ku daina wa kuɗi irin wannan mugun son, sai ku je kuɗi su sa ku je ku aikata wani abin da ba na alkhairi ba.
Ni ban barin gaya mun gaya ma kankat. Ni fa kun akan kuɗi ne fa ban da mutunci. Kawai yanzu abin da za a yi kar mu ja dogon magana ni da kai.
Dama kuɗi ne wanda za mu je mu hau taxi. Ga su.
A'a.
Wai gaba ɗaya ki haɗe har 2,000? Ai kin karɓe 2,000 da za mu hau taxi. Ba kuɗi a jikina kenan yanzu. Kin sabauta ni.
To yanzu wannan kafin alƙalami ne.
Eh. Eh. Eh.
Idan muka je can, ka yarda duk liƙin da aka yi, zan kwaso su in taho da su.
Mm.
Idan muka zo sai mu biya gidan su Larai, sai mu raba.
Eh. Ba komai. Yayi.
Taho gida sai kai ma ka tafi gida. Ka shiga lokon ku in shiga lokon mu.
To mu je. To mu je, na yadda.
Ka yadda?
Na yadda.
Ka yadda a haka?
Ni dai buri na ki wuce mu tafi, na yadda mu je. Ni yanzu na zama hot.
To bari in shiga in canzo kaya.
A'a, ki shiga ki je ina? Eh? A bari ya wuce shi ike kawo rabon wani. Tunda har kin riga kin fito daga cikin gidanku to kafa ta kafar ki mu tafi mu je.
A'a, bari in je in sauyo kaya. Tunda dai ka ce na sa kaya sai ka ce malama.
A'a.
Ai dole a dinga ba saji saboda 'yan anguwa.
Matsalar ki kaya ne?
Kaya.
Kayan da ake sa?
Eh.
To mu tafi batif.
Ina?
Batif. In muka shiga batif akwai kayayyaki a can sai in sai miki.
Au.
Kuma batif ɗin mu yanzu na zamani komai mata ne ma suke siyarwa. Ki shiga ɗaki ki sanja kaya kawai ki bar wannan a can. Eh.
Ah, ashe kana da kuɗi. Kai da kace su kenan. Su kenan. Haka fa kace mun kuma yanzu za a je botik. To ba komai, ai ba a faɗi banza ba tunda ni za a siyawa.
Mu je.
Mu je.
A tarihin ki kin taɓa ganin an sa namiji ya shiga gaba in ba abin alheri za a aikata ba?
To so kake ni ka tusa ni a gaba ni yarka ce?
A to kenan shi ne shikenan in na yi gaba ki shige gida. Shikenan gara ke ki gaban bi ki a baya.
Oh, baka yarda da ni ba.
Ni kin yadda da ni ne? Za ki ce min wani ba yarda da ni ba an iya zance. Sai na shiga ki wuf ki fada cikin gida shikenan.
Maraba.
Barira?
Na'am.
Sannu da fitowa.
A lafiya kalau, alhamdulillah. Sannu lafiya dai ko?
A lafiya lau, sai alkhairi.
Alhamdulillah.
Wato Barira, na zauna ne na yi nazari, na yi duba da idan hankali, na ga ya dace in zo in sanar da ke halin da ake ciki.
Gaskiya.
Bai kamata kamar Mika'ilu a ce yana zaune shi kaɗai da uwarsa a cikin gida ba mai kula da shi ba.
Ban fahimci bayanin naka ba, ka fito ƙarara kai min bayani yadda zan gane.
Masha Allah. Bari in miƙe sai ki ga tsawona don ki awo daidai da rayuwarki. Wato Barira, abin da yasa na ƙara so in sanar da ke maganar ita ce. Bai kamata a ce ke da ɗanki kaɗai a cikin irin wannan gida kuna zaune ba. Yaron nan taɓararsa sai ta yawa.
Haka.
To shi sa na ga yafi dacewa a ce an samu namiji mai hankali aƙili wanda zai kula da tarbiyyar yaron nan ya kula da tarbiyyar kike kanki. Shi sa nake ganin ya dace cewar a yi min izini in ba da sadaki na sai in shiga daga ciki ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baka da kunya. Wallahi tallahi baka da kunya. Kai ɗin nan baka da kunya. Ni kamata ka kalle ni ka ce zaka aure ni. Ka kuma asuwa. To an aure kan ce na auruwa.
Barira, namiji kika aura dan baki ga kallabi a kaina ba.
To. Ai haka.
Kin ji ko?
Ayi riri. Au ta haka na ma ka bullo min kenan kai? Ta haka shi sa ka fake da cewa wani wane ne? Eh, tarbiyyar mika iru, kana rangwaɗe kai. Yo ni Allah na tuba. Kai dubi ido na. Tafi ka je ka nemi daidai sa'a ka aura, ba dai ni ba.
Barira, ni dai na san baki fi ni shekaru ba, kuma baki kai ni hankali ba.
Haka.
Magana na zo miki ta hankali da nutsuwa.
To.
Me haka?
Kai ni ba ajin ka bace inji yan zamanin nan. Suka ce ni ba kilas ɗinka bace. Ko ka bar ƙofar gidan nan ko in maka ihun kwarto ko ihun barawo.
Kin ga duk wannan buge-bugen magana da kike nema na iya shi.
To.
Barau ne ni tsohon doki, ban gaji da gudu ba, karkara ce ta kare na shigo binni.
Ai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza kuma alƙur'an dan ke bakin kaza iyage. Ai linzami sai doki, ƙur'ani.
Na gode Barira.
Kar ma ka gode mana.
Jama'a can na gagayu, jama'a can na gagayu, jama'a ga 'yan mata sun yi jugun. Salamu alaikum.
Ni ce ‘yan mata na ji ba za ka fara sallama ba.
Ba shi ba ne ba umma. Wallahi ba shi ba. Salamu alaikum umma.
Alaika assalamu.
Kuna nan lafiya umma?
Lafiya ƙalau.
Umma lafiya na ganki kin ɓata rai kin yi shiru. Wallahi waƙa ta nake yi umma. Na je wajen wani biki ne na tarar da ana yin wannan waƙa, shine na ɗan taho ina rera ta. Ya za a yi in miki haka? Allah ya sauke, Allah ya kiyaye. Mugun ji mugun gani, Allah ya kiyaye. Umma na yi mamaki yadda na zo na tarar da ke ranki a ɓace. Hasali kuma gashi duk ran da zan ganki ranki a ɓace ba na iya sukuni a rayuwata umma. Dan ni fa umma da fushin kiya sun gara gobara ranar sallah. Wa ya taɓa ki?
Malam Yakubu, abokin babanka, ka san shi ko?
Eh.
Shi ne ya zo ya sallama da ni cikin mutunci na fita ƙofar gida. Muka gaisa da shi. Wai amma buɗar bakinsa. Wai ni ya ce min wai ya zo yana so ya aure ni.
Aure?
Haka ya ce.
Aure?
Na ce ni Malam Yakubu ni za ka ce za ka aura? Na ce waye kai? In aure ka in ce na auruwa. Muka tinka rigima da shi zai gan magagonu da na ce bai isan aure shi ba.
Shaye-shaye ke?
Da alama dai.
To bari in gaya miki umma, ba wanda ya isa ya taɓa ki in zauna ina kallon sa da raina da lafiya. Dan in canja ma salo, na yi ma salo ne yanzu irin na 'yan daba zara zan ma yanzu. Ai canza salo nake ba abin da bana zama, yanzu sai in juya. Eh, ko ina ni kaɗa nake, saboda gwagwarmayar rayuwa. Sai da ne gwagwarmaya ta a nan sannan na shiga Legas nan ma ne gwagwarmaya ta. Na shiga Ibafo nan ma ne gwagwarmaya ta.
To kwana
Na shiga Ajagula nan ma ne gwagwarmaya ta. Duk dan na waye kar a renan wayo.
ai faɗa wa mutane yadda kake, faɗa musu yadda kake.
Yanzu abin da nake so da kai, ka gama zuwa ka yaɗa ni cewa ba ni da mutunci.
Eh.
Ka gama zuwa ka yaɗa ni, ni ba mutumin arziki ba ne, haka musulunci ya ce.
Ai ka faɗa da bakinka kai ba mutumin arziki ba ne.
Shi ne na ce haka musulunci ya ce.
Ka shiga Lagos kai ba mutumin arziki ba ne.
To in ma na yi haka musulunci ya ce, musulunci nuna mana ya almuslimu akul muslimu, musulmi dan uwan musulmi ne, in ne ba daidai ba kai mun nasiha, in ban ji ba kai mun addu'a.
Wata ran sai in zama shiryayye tunda ba kai ka yi ni ba.
Kai Mika'ilu, ni fa ba sa'an ka ba ne, kuma ina da ɗa kamar kai. Idan na kirawo shi nan, tunzirin da za a yi ba ƙarami ba ne.
A kira shi, ka kira shi.
Ni kake faɗa haka?
Da ka gama bitar da kulli da ka je gun mahaifiyata kana santa, baba ta sa'ar auren ka ce? Sa'ar auren ka ce?
Wace ce ita?
Shi ne na ce baba ta sa'ar auren ka ce? Ni gaba na ba abun kunya ba baya ba. Dan da baya na bashi da tuni ya ci min ya kai ni kar.
To
Kai kuma dan waye, kai da ka taso a hannun dan Daudu ba. Ni na ji a gun mace na taso. Kai da ka taso a gurin a sai doya.
bar ƙofar gidan nan.
Kai da ka taso a gurin mai doya da kwai ba.
Ka bar ƙofar gidan.
To wannan kuɗin ba rabanka ba ne.
Eh to dan ba ta da tarbiya, ba ta da tarbiya, sha sha sha.
Ba rabanka ba ne. Kai bari in gaya ma, sai ne ma rashin mutunci in ka ƙara shiga harkata.
To
Wallahi sai ne ma rashin mutunci in ka ƙara shiga harkata. Ko ba ka ci. Kai wannan ne zan yi tsiya.
ai ka nuna halinka, ai a nono ka tsotsa. A nono ka tsotsa daman, uwarka ma mahaukaciya ce, ita ma haka take wannan haukan. Sha sha sha. Wallahi tallahi duniya ce za ta bi ka, za ta biyar da kai, daga kai har tsohuwar taka. Eh, na gode, na gode Mikael.
Jamila, abin ya bani mamaki, ya na zo na shirya za mu fita inda na gaya miki kuma na ganki da hijabi. Ke da muka yi da ke za mu fita kuma haka za mu fita da ke ai ta kallon mu. Da sake ki shiga ki je ki cire wannan hijabin ko kuma ki sa shi a jaka, ko kuma in ɓadda bani zaki in mun tafi can inda za a yi sha'ani ki sa shi a jaka ki fito min a mutum sak.
Ai zancen cire hijabi babu. Dan yanzu ma da nake faɗa maka, na zo ne in sanar da kai cewa mahaifina ya hana ni fita. Ba inda za mu je da kai. Na fasa. Mahaifina ya hana ni fita.
Me nake ji? Sai na ji kwakwalwata ta yi wani ikisa sayin haka. Na ji ta juye min te min gida-gida. Wace irin magana kike?
Ni ba shi nake son ji ba. Illa mahaifina ya riga ya mun magana. Sannan ba zan so in saɓa wa mahaifina ba. Ba zan so hakan ba. Saboda ba na so in faɗa tsinewar Ubangiji.
Ai tun lokacin da muka gama shirya wannan maganganun muka shiga cikin muka canja layi, muka shiga cikin sabanin shari'a. Sai daga baya yanzu ni kin saba in ba ki saba iyayenki ba, ni kin saban ai. Tunda nan muka zo muka shirya da ke za mu fita. Mu je mu hurɗoɗin mu, na zo na ɗauki kuɗi na na baki. Tunda haka ne na gode, ba komai, Allah ya saka da alkhairi abin da kika yi min, na gode, madalla, kamata dini tudana, ke ma za a yi miki abin da kika yi min, amma babu kira ba abin da zai ci gawayi, ki ban kuɗi na. Shiga.
Kuɗi fa? Okay. To ka biyo ni ka karɓi kuɗin.
In na isa in shigo in karɓa.
Na ce in ka isa ka biyo ni ciki ka karɓa.
To in kin isa ke ya ce ke cikakkiyar ya, in kin isa ki zo nan ki maimaita a nan gurin. Zan yi wulaƙanci yau, zan yi cin mutunci, dama ni ba mutunci na sani ba, zan yi wulaƙanci yau. A ban kuɗi na, ƴar wahala, wahalalliya ƴar gidan ɗan durgu, a ban kuɗi na wahalalliya, wahalalliya, a ban kuɗi na.
Maza kai sauri ka dawo.
Aikensa zaki ne?
Ina ma aike shi.
Ai da kin aike ni na kai miki.
Kai da kanka?
Ƙwarai kuwa. Kaf garin nan ina da kamar ki ne?
To kuma gaskiya haka.
A?
Babu gaskiya da wannan kuma.
To me in kin aike ni? Tunda ni ma ina aiken ki ai.
A gaskiya ne.
To yanzu abin da nake so da ke zuwa ne mu shirya fita.
Fita kuma?
Eh.
Gaskiya ina jin tsoro. Kaga fa wancan fitan ma fa da aka yi fa gaskiya na dan tsorata kaɗan.
Haba dan Allah, tun da kike a tarihinki na duniyan nan, ka fatalin Najeriya ƙasar nan da muke ciki, kin taɓa ganin wani rago ya zama gwani? Kin taɓa ji an ce wannan rago ne ya yi nasara?
Eh, maganan ka gaskiya ne, amma gaskiya ina jin tsoro.
Na san me isa kike tsoro. Inda muka je da ke akwai 'yan sa ido na sa ido sana'ar banza.
Ashe ka gane.
To yanzu inda na samo mana malafa ce, ba wanda zai gan mu. Ina gaya miki inda muga
Fa kar fa a kuma irin wancan.
ni in gaya miki magana, sako da sako a garin nan ina ne ban sani ba malafa.
Na sani na.
Duk inda kika sani inda za a je a ɓuya babu inda ban sani ba. Sai dai kurin Allah ya gafarta mana, Allah ya sa mu gane.
Amin amin.
Yawwa yar uwa, yar gari. To yanzu ya kike ganin za a yi?
Kai za ka faɗi yadda za a yi.
Ni zan faɗi yadda za a yi, kin ban dama?
Kai za ka na baka.
Gari.
Na gane, amin.
Allah shi kiyaye mana ke yar gari. Haka nake son ki yar gari.
Na gane.
Duk wanda ya ce ba ke ba zan ce ba shi ba.
Gaskiya ne, na gane.
Eh, kin riga su kin ce Allah ta waje na. To yanzu ya za a yi?
Sai lokaci.
Da kin ga mai dan sau a nan gurin kawai ki hau. Shi kuma zan gaya masa inda zai zo ya kaki.
Ba wani. An gama.
An gaishe ki yar gari.
An gama.
Wa ya ce ba ke ba?
An gama.
Eh, fara mai farar aniya.
Sai an
Eh, an gaishe da farin gaske ba farin mai ba.
Malama Zainab.
Salim, kai haƙuri da duk abin da ya faru a baya. Kuma bana so a tada shi. Abin da ya riga da ya wuce, ya riga ya wuce.
Gaskiya ne.
Mu rufa wa kanmu asiri, mu yi aure.
Ni na yi mamakin ma da aka ce fa kina kirana. Saboda kin san me? A rayuwa da na so na aure ki. Amma yanzu gaskiya ba ni da lokacin auren ki saboda yanzu karatu ne a gabana.
Haba Salim. Wani irin karatu kuma? Kar ka manta fa, a baya fa kai ka nemi mai aure. Kuma na san Allah bai yi ba. To tunda yanzu na dawo na baka haƙuri, ka yi haƙuri mana.
To ai ban haƙura ba ba zan zo ba Zainab. Haƙuri ya zama dole ga wanda kake tare da shi ko ba kwa soyayya, amma barantana yanzu ba layin soyayya muke ba, mutunci ne tsakanin ni da ki.
Salim, ba a mamaki da rayuwa. Ka yi haƙuri.
Kuma lokacin da na so na aure ki, na ga lokacin baki da shirin aure. Kin saka shashanci kina bin waɗanda ba su dace ki bi su ba. Amma kuma kin ga yanzu zancen aure babu shi. Aika da kika ce ma na zo kar ki ga na miki wulaƙanci. Shi yasa na zo ƙofar gidanku. In ji meye dalilin da yasa kike kira na. Zainab, kan na tafi na miki wulaƙanci. Ƙarshe na tsakanin ni da ke yanzu mutunci. Don haka kin ga tafiyata.
Mutunci Salim.
Yau wasu kaga wannan in na tashi sawa clove ce wannan, in na sa shi a clove kaga gayu ya kai gayu kenan. Wannan kuma irin silisinin nan irin gari ya ɗan yi sha wallah shi kuma da ba ɗan diddidin ne.
A salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ai na ji daɗin ganin ka kai kaɗai.
Saurara, ka ganni ni kaɗai to bana zuwa ni kaɗai duk inda zani da mutane saboda sha'anin rayuwa. Kuma barin gaya ma ba aiki. Bana harka, bana ɗaukan maza a gurin harkokina.
To da Allah, da Allah ni abubuwan da nake ji ne ba daɗin su nake ji ba wallahi. A matsayin ka na yayana a ce duk majalisar da naje babu zancen wanda ake yi sai zancen ka. Fi sabilillahi. Haba haba da Allah ka daina abin da kake da Allah ka rage su. Eh? Ni ba daɗi nake ji ba wallahi. Allah. Kuma wai abin da kake ba wai an ce ka daina ba ne, ka ɗan rage, ka rage. Saboda ita rayuwar nan ta duniya ba tabban ne da ita ba.
Kai da Allah malam saurara, sha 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 kawai surku dudu.
To dama ita gaskiya ɗaci ne da ita.
To kuma sannan abin da nake so da kai sai da ka gama yawon yawace yawacen yi da ni yanzu zaka ce zaka gaya min gaskiya?
Haba.
Bari na gaya ma in baka sani ba yau umma ta ɗan adam ta mutum shar. Bari in gaya ma. Kwanan nan aka janye ma bulumboti daga bakinka aka yaye ka a unguwan nan ka taso a haifa a haihuwar tumakai na haife ka zaka ce zaka yi min nasiha zaka gaya gaskiya.
Kalli fa haɓata fa, ka kalli haɓata fi sabilillahi, fi sabilillahi.
Ka gama bin yawon gidan mai Linado din, gidan ne mai Ninado ku nemar bauta zai zarce Linado bai zarce Linado ba kai kuma baka mallaki Farado ba shine ka zo zaka ga gaskiya shine tsuguna tsuguna a nan ni zaka gaya gaskiya, ni zaka gaya gaskiya, ni zaka gaya gaskiya, na ce ni zaka yi wa nasiha saboda fadan kan na ji abin da zai sa in kira yi min shiru.
Haba. Da ya haƙuri dan Allah, dan kawa Allah, ka ba ma'aikin Allah, dan Allah ya haƙuri, ya haƙuri. Allah ya baka haƙuri. Dan Allah, dan Allah ka taimake ni. Ba zan ƙara yi maka wallahi, ba zan ƙara gaya maka gaskiya ba a rayuwarka.
To yi min shiru, bari in gama faɗa ma ɗaya. Dan kada fa in ji wani abu da zuciyata za ta risina, in ji zuciyata ta karye. Ba na sauraron rediyo, ba na zuwa inda wani zan ji wani ya faɗi wani abin da zai karya mun da zuciyata. Sannan kai ka zo rana tsaka ina cikin jin daɗin rayuwata ka ce za ka fahimtar da ni rayuwa.
To rubu Allah, dan Allah da to gawa Allah.
Na gane to. Ɗauko min takalmina, ɗauko shi, ɗauko shi, ba ni shi nan. A me ka sa shi?
Wala akwata.
To sai ka lashe,
Dan Allah da annabi ka ce
sai ka lashe,
dan Allah kawa ma'aikin dan Allah da annabi ka taimaka.
sai ka lashe. Cika mun, cika mun, cika mun. Ni za ka yi wa nasiha?
Wallahi ba nan Allah.
Lashe.
Waya jama'a ku taimaka.
Ka bar uwa, ka bar uba, ka tafi gidan ƙato kuna bauta, wai zai zarce Minado mai furado. Ka bar Allah, ka bar maganar Allah, sannan kun tafi kuna bauta, ba abin da ya tsina nama. Ɗaya bayan ɗaya kun fara dawowa, kun ga uwar bari. Za ku da ku ce mana wai wani nan wai ai kaza kaza, dama ba ma buƙatar mu je mai haɗa ku.
In ya zarce mina da maji. Su ma kwanan nan sun aiko sun ce in dai ya ƙara ɗaukan musu waƙoƙinsu yana juya za su haɗu a kotu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Malam, barka da yamma.
Barka dai. Wannan nayi ne don neman lada, kuma nayi ne don addini, amma ba wai don ka ji daɗi muka gaisa da kai ba, ba gaisuwa ce ta kani ba. Ai dai ka shaida ni ko?
Ban gane ka ba.
To kuɗi na zo na karɓa.
To wani kuɗi kuma? Kai da ba mai wata harkar kasuwanci da kai ba, wani kuɗi zan baka?
Baka san da su ba.
Ba san da su ba.
To amma ka san cewa na baka yarka kuɗi don ta sauke hakkin soyayya, bata sauke ba, ko? Baka san da kuɗin ba? Sanda kuke zuwa ku ana zuwa da kuɗi na ana siyo daƙwalen zabi ana yankawa a can gurin 'yan daura, duk baka sani ba. Na ce baka sani ba. Zo nan, na ce baka san kuɗin ba, ni za ka rena wayo? Ka ce baka san kuɗi ba, na ce ni za ka ce baka san kuɗi ba? Ni za ka ce baka san kuɗi ba? Baka san kuɗi ba? Ni za ka gaya baka san kuɗi.
Kai, yi su mata sallama.
Salamu alaikum.
Ni fa yawan sallaman nan ba ko kwabo ba na jin daɗin ta la. Ranka daɗe.
Yalla bai. Ita ce wannan mahaifiyarsa da take ɗaure mai gindi yake cewa mutane mutunci.
Hajiya.
Na'am.
Kin san wannan bawan Allah?
Eh. Duk da nakan ɗan gan shi.
Ma'ana kin san abin da ya haɗa su tsakanin sa ɗanki ko?
Oh, ni Allah ne. Eh, ranka daɗe, na sani, amma ai haƙuri za a yi. Ai shi rayuwar duniya haƙuri ake yi.
Hajiya.
Ranka daɗe.
Mu idan muka zo babu maganar wai ayi haƙuri, sai ka ansa kira.
La ilaha illallah.
Tun kafin a je a gaya mana matsala ake zama a cikin unguwa a bada haƙuri a warware ta. Saboda haka tunda har na ɗebo yara muka taho wannan wajen, muka ƙona mai, tunda gwamnati ba gwamnatin banza ba ce ba.
Kaga bindigu kamar 'yan fashi. Mu ba 'yan fashi ba da wa'annan bindigu mu la. Dan nawa?
Ki iya kalamanki. Kuma shi ɗan sanda ba a yi shi dan arena mai hankali ba. Za mu zo za ki gaya mana ki ce wai mu yi haƙuri. Ina ɗan nake ki?
Mika'ilu! Ka taho, waƙiya ta hau kanmu.
Na'am!
La ilaha illallah, mun shiga uku.
Ranke daɗe, me ya faru ne? Wai da rena miki hankali. Kai, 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 kula.
I said shut up, you're under arrest.
Shiru! Kai!
Kula.
Tsaya ka ji abin da za a ce mun mana.
Muna da makiya a duniyan nan.
Kai, a DPO.
Kai,
A ranka daɗe, na shiga uku.
Kai.
Addu'a yake, addu'a ce, addu'a ce wallahi, addu'a.
Kai kake mana?
Mu za ka riƙa tofa yau?
Addu'a yake ranka dai.
Mu zai gaya addu'a?
Mu je, zo mu je, zo mu je.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
To faɗuwa ta zo daidai da zama. Allah bai wannan kanwata ce. Wannan bawan Allah shi yayi wa kanwata kabari ga ta nan.
Shi ne, shi ne.
To na zo ne dama in tabbatar sannan in je in sanar muku.
Shi ne.
Dan ba zan ɗau doka a hannuna ba.
Kuma wata sabuwa?
Ni zaki wa sharri?
Kai ne, kai ne.
Ranka ya daɗe, ba martani zan muku ba, abin sai yi min yawa. Shege da hauka, ga shan sholisho, ga talauci, ga makanta, ga kuturta, ranka ya daɗe.
Kana nema ka zama annoba a unguwa ko? Kana nema ka hargitsa muna murna mun rabu da wata matsalar. Kuna nema ku taso mana da wasu ƴan ƙananan matsaloli ko? Ka ci mutuncin yanzu bawan Allah kamar wannan kai ba ma abin ka taimake shi ba ne ba, ka samu ɗan ƙanƙanin abu irin wannan ka riƙa zalunta, kuma ka sami yarinya irin wannan. Kai hajiya, ku fa dama ki sake san ku sun yawa a wajenmu.
Ranka ya daɗe. La ilaha illallah.
Saboda haka yau ta faru ta ƙare.
Idan yana da laifi tana da laifi, dan me kika amince kika yadda? Ba ita ki yadda?
Bawan Allah, kana ji na?
Ranka ya daɗe. Ina jin ka.
Mu akan wannan matsalar muka zo. Ba kuma matsantan matsala a titi irin wannan kawai mu ɗauka, ba kowace yake ɗauka ba. To za mu je idan sun yi rubutun abin da suka yi muka tura su don alƙali, alƙali ne zai warware.
Alƙali, muna zaman zaman mu.
Warai kuwa. Kai. A
Oh, inna
Ba zan taɓa yafe miki ba. Amin ya Allahu, amin ya Allah.
Shut up, my friend. Shut up.
Allahumma aghfirhu warhamhu wa'fu anna.
Ya unguwa, ga ukiya ba ya fata mana ido.
Amin ya Allahu, amin ya Allah. Allahumma aghfirhu warhamhu wa'fu anna.
Wallahi tallahi ba kyauta mana ba. Ke ma munafuka ce alƙuƙu adu. Billahi da zai munafuka ce.
Amin ya Allahu, amin ya Allah.
Na Shut up, my friend.
Allahumma.
Dan me ta yadda? Dan me ta yadda? Allah ya tsine wa makiyanmu, Allah ya tsine wa makiyanmu. Allah ya tsine wa makiyanmu. Allah ya tsine wa makiyanmu. Mika'ilu, yanzu rayuwa ba irin da bace. Na zauna na yi tunani, na hanga na hango, na duba, na leƙa, na gano cewar wannan rayuwar ba madogara bace. Duniya ba matabbata bace. Duk wata haya gaga da faɗa da waye wallahi ba zai kai mutum gaci ba. Haƙuri da salama mun sa ranmu to shine za mu cimma ribar zaman duniya. Ai ka fahimce ni.
Haka ne.
Duk kwanta yi maka wani abu yanzu da Allah mu dinga haƙuri, ko in ce yi mana mu dinga haƙuri mu bar wa Allah.
Umma, dama rayuwa ce, duk mutumin da bai ji bari ba ai zai ji hoho umma. Kuma in nasiha bata jiya ba, duniya za ta jiya ma ka gani. Ni kaina umma, wannan abubuwan da kika ga ina yi a rayuwa ban san ina yin su ba. Kawai ni ma dai ina yi. Kuma gashi nan ki duba fa ki ga umma irin wulakancin da aka yi mana, mun je mun taba wanda ba shi da haƙuri. Ki duba ki ga irin wulakancin da aka yi mana a cikin station, kina kallo wanda ma.
A'a, a'a, ai ba kuka za ka yi ba, ai wannan da kai ne muke yi. In kai kuka ni ma na ɓarke kuka zai rarrashe mu. Ai haƙuri za ka yanzu mu kamo bakin zaren. Bakin zaren ku shine duk wanda ita ba mu mu bar wa Allah. Shine dai saboda haya gaga da abu ba ta kai wa mutum wallahi da lahira da alheri. Saboda haka abin da isa kaga duk wannan abin da ake tabargazar wanda an taɓa mu ba ma kyalewa, duk jahilci ne yake janyo haka da rashin aikin yi. Yanzu da a ce kana zuwa a islamiyyar nan kai kanka sai kaga ka zama cikakken mutum.
Shawara ta ita ce a koma makaranta, a nemi sani, a san fari, a san baki, a san ja, a san kore. Abin da ya kamata kenan. A san sama, a san ƙasa, a san daidai, a san bebe.
Ba kuma in Allah yadda magana.
Yawwa, daga nan kuma sai a yi aiki.
A'a umma, banni dai in fara zuwa makaranta domin ba a bautawa Allah sai ka san shi. In je in nemi sani, in san Allah yadda zan yi bautarsa da yadda zan yi al'amarin rayuwata.
Haka.
In na san wannan sai na faɗa kasuwanci, sai na san wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Gaskiya ne kuma.
Eh,
To haka ne. Allah ya maka albarka.
amin da annabi da alƙur'ani.
Ni ta haƙuri da rayuwa, rayuwa wata ran ma ba mu ba ne wallahi.
Wallahi Allah.
Ni ta barin komai ga Allah.
Allah ya yanzu dai ki duba ina baba, nan muke tare da shi baba, nan muke tare da shi, yana iya ya nuna min ƙauna a rayuwa.
Kamar ba a yi shi ba a rayuwa. Ni kaina na shakuwar rashin mai gidan nan nawa ta girgiza ni.
Akaramukallahu, za ka yi mamakin zuwa na wajenka.
Na'am. Allahu akbar.
Ba abun mamaki ba ne malam. To malam, abubuwa ne na rayuwa wanda na shirya su ni kaina na san ban shirya wa kaina abun alkhairi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kuma in dai na tafi a wannan rayuwar malam zai wahala a tsira.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya ɗauki irin wannan ta'ada irin tawa zai wahala ya tsira.
Wannan gaskiya ne.
To malam shine na ce zan zo wurinka ba don komai ba, irin wannan abubuwa da na zo ne maka na cin fuska, sai yanzu na gane gaskiya kake gaya mun malam, sai yanzu na gane nasiha kake gaya malam, da duniya ta sanar da ni malam, duniya ta bi da ni malam. Shi yasa na ce dan Allah dan annabi zan zo in baka haƙuri, kai mun aikin gafara malam, ka gafarce ni, kuma insha Allah ba zan ƙara irin wannan lamari ba insha Allah malam, kai mun aikin gafara ka yafe mun.
Ai babu komai. Ka san ita rayuwa dama abin da ake buƙata mutum ya gane kuransa. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa at-ta'ibu minaz zambi kama la zambala. Duk mutumin da zai nemi gafarar Ubangiji akan zunuban da yake, to tamkar ba shi da zunubi ne. Kuma ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya daɗa ƙara mana cewa uti man harramaka wa afu amman jahila ilaika fatakun aghnan nasi. Yace wanda duk ya hana ka kai ba shi, wanda ya maka wauta kai masa afuwa, to sai ka zama mawadacin mutane.
Allahu akbar. Haka yake.
To in ba za mu yi koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, me amfanin rayuwar mu?
Babu
Allah ya bar mu a turban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam Allah ya dada annabi daraja da wasila da fadila fil jannatil firdausi.
Amin, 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 amin.
Allah ya dada annabi daraja.
Allah ya ƙara shirye mu.
Allah ya saka da alheri malam.
Amin, amin saboda annabi.
Allah ya ji kan malam. Allah ya ji kan malam.
Amin, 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 amin.
Allah ya kai rahama kabarin iyayenmu.
Allah ya sa.
Allah ya yafe musu. Nagode malam.
Amin, amin.
Eh, wata magana kuma malam.
Na'am.
Saboda ina son zan zo in rinka ɗaukar karatu a gurin kamala.
Eh, na'am.
Saboda kada na tashi a haka kuma in tafi a haka.
Kai, alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Eh, shine nake so malam. Wani littafi ya kamata in samu?
Alhamdulillah, na'am. Eh, to, ka san da yake Allah subhanahu wata'ala yana cewa fa'arifuni qabla an ta'buduni.
Eh.
Ku sanni kafin ku bauta mun.
Haka yake.
To yana da kyau ka fara ɗaukar ƙawa'idi, saboda shi ne ya fito da siffofin Ubangiji da sanin girman Ubangiji.
Haka yake. Haka yake malam.
Domin ba sai ka san Ubangiji ba sannan zaka san hanyar da zaka bauta masa.
Haka yake. To malam, insha Allah zan je kasuwar Kurmi in je in fanso ƙawa'idin nan.
Na'am. To eh, na'am.
Irin ku in babu ku a gari irin ku malam sai gari ya tashi.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Alƙur'an sai ya tashi.
Allah ya saka da alheri.
Nagode malam. Masha Allah, Allah ya saka.
Amin, Allah ya shirya, Allah ya shirya, Allah ya shirya.
Allah ya saka malam. Nagode malam.
Amin, amin, madalla, madalla, madalla.
Allah ya saka madalla.